Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta jima a tsaye tana kallon ta, ba abin da take sai ƙiyasta kyawu irin na Sam. Zuwa can ta sauke ajiyar zuciya ta fita tana ƙunƙuni saboda wayar doctor da ta ƙi shiga. Ƙarar bell ce ta tashe shi, jin sai dannawa ake ba ƙaƙƙautawa, salati ya tare da miƙewa. Ya zauna, hannu ya sa ya murza idanu, ya kai hannu ya kunna bedside lamp. Idonsa ya kai kan agogo, ƙarfe 5 na safiya. Wane ne haka? Tashi ya yi yana gyara zaman boxers ɗinsa ya nufi ƙofa, fridge ya tsaya ya sha ruwa sannan ya nufi ƙofa ya buɗe. Saurin juyawa ya kalli time kan ya waiwayo ya kalle shi. Hashim. Winking ya masa ya raɓe ta gefensa ya shige ciki, rufe ƙofar ya biyo shi saman kujera ya zube ya ce, lafiya dai na ganka da asuba haka? Dariya ya yi, ina neman rakiyar ka ne. Rakiya yanzu? Taimaka min za ka yi. Na yi maka alƙawarin daga yau ba zan kuma takura ka ba. Bare ma tafiya za ka yi. Za mu jima ba mu haɗu ba. Numfashi ya sauke ya ce, amma ka san yau by 11 jirgina zai tashi, right? I promise you ba za mu jima ba. What is so important da wurin da za mu je kuma ina ne? Ka san dai ni ba ɗan yankan kai ba ne. Kana faɗa min magana ne, zan fasa wallahi. Hannu ya haɗe gu ɗaya, yi haƙuri yallaɓai, ka shirya mu tafi. Hararar wasa ya yi masa ya shige ɗaki, sai gurin ƙarfe 6:30 na safe suka kama hanya. Banda hamma ba abin da suke bugawa, daidai wani tamfatsetsen gate ya horn. Gate ɗin ya buɗe ya nausa hancin motar ciki, a harabar ya yi parking suka fito. Wani matashin saurayi ya musu sallama tare da ya musu iso zuwa bakin wani pool cikin wata bukka. Zaman su ke da wuya ya fito sanye da jallabiya, hannunsa riƙe da mug, sallama ya musu suka amsa. Kiran sunansa da ya yi ne ya sa shi ɗago kai, ko ba a faɗa ba ya san wane ne. Numfashi ya fesar tare da watsa wa Hashim wani killer look. Sipping shayin ya yi kan ya kada baki ya ce, Anwar Amir Amin Alfallah, the young talented billionaire. Na san za ka yi mamakin ganina ko? Well, to clear your doubt, ba abin mamaki ba ne duba da nan jihata ce. Nakan san duk wani shige da fice da ake yi a cikinta. Ya numfasa, well, ku yi haƙuri na cika ku da surutu ban ba ku abin sha ba. Duba da weather ɗin garin na san za ku fi buƙatar mai ɗan ɗumi. Ba su kai ga yin magana ba ya ba da order a kawo musu abin taɓawa. Mai da idonsa ya yi kan fuskar Anwar. Wearing a smile ya ce, Anwar, ko kana da abin cewa? Forming line ya yi da bakinsa, still idanunsa maƙale kan Hashim. Kan ya yi faking smile ya ce, ranka ya daɗe. Sir, ba ni da abin faɗi sai abin da ka ce. Jinjina kai Mai Nasara ya yi, okay, I think duba ga lokaci, let's just get straight to the point. But kafin nan Anwar, ko meye dalilinka na ƙin yin aiki da ni? Ma'ana ƙin yi min abin da na yi requesting? Duk da cewa na haɗa maka da deposit ne? Murmusawa ya yi yana mai kuma sadda kai ƙasa ya ce, I'm sorry ranka ya daɗe, amma ina ga zai fi cancanta mu je kan maganar da ta kawo mu nan, daga baya sai mu yi wannan. Ko zan iya sanin dalilin da ya sa? Ka san cewa ba maganar kenan da ta zaunar da mu a nan ba. Ranka ya daɗe, akwai different companies da suke ƙwararru ta wannan fannin wanda suka dame ni ta ko'ina. Kan me yasa a kan ni kaɗai za ka damu? Gyaɗa kai Mai Nasara ya yi yana mamakin courage irin na Anwar. Ya ɗage gira, maganarka gaskiya ce amma ina so ko don gaba ka kiyaye. Maganar mu ta gaba kuma ko ka sanar da shi? Ya ƙarashe maganar idonsa kan Hashim. A'a ranka ya daɗe, abin da ka aika ni kaɗai na aiwatar, wannan huruminka ne. Anwar, ina neman alfarma a gurinka. Mamaki ya cika shi, cikin sanyin sauti ya ce, alfarma a wurina kuma?
Mai Nasara ya jinjina kai daidai lokacin aka kawo musu abin taɓawa aka zuba wa Hashim, Anwar kuma tea kawai ya karɓa, shi ma ɗin kaɗan ya kurɓa. Anwar, ina son ka nemi auren yarinya ta Rayya. Maganar da mai girma gwamna ya sa shi wata muguwar ƙwarewa. Tun ƙarfi Hashim ya shiga tapping bayan shi bayan ya karɓi gorarsa, sanyin ruwan sanyi ya tutula masa a baki. Sunkuyar da kai ya yi na wasu sakanni kan ya ja hanci ya miƙe tsaye da sauri. Yana ɗan sadda kai ya ce, "With due respect, Your Excellency, I'm so sorry. I'm so sorry for what I did a baya, amma idan kana son hukunta ni ne, don Allah ka yi ta wani hanyar ba wannan ba." Dariya Mai Nasara ya yi, Anwar kenan. Ya dafo kafaɗar shi, a kan wane dalili zan nemi hukunta ka kan right ɗinka? A'a, ba na haka. Kuma hukunci da ‘yata? How ridiculous. Ya maida idonsa kan Hashim, Dakta, ko za ka iya wa abokinka bayanin Rayya? I mean, inda ta gan shi? Gyaran murya ya yi bayan ya kora ruwa ya kalli Anwar da ke masa wani ɗan banzan kallo. Yarinyar da ta faɗi a bakin ofis ɗazu. Kyaɓe baki ya yi, ta ya suke expecting zai iya tuna wata yarinya wacce take asibiti ma mara lafiya? Shirun da ya yi ya sa mai girma gwamna daɗa watso masa tambaya, ka tuna ta? Girgiza kai ya yi a kufule ya ce, "I cannot remember her." Whatever dai Anwar, wannan ba maƙasudin zaman namu. Ina neman alfarmarka da ka taimaka min. Rayya ba ta taɓa neman abu ta rasa ba ko da kuwa nisan ya kai birnin Sin. Ga ƙoƙon barata nan Anwar, don darajar Allah ka taimaka min. Kallon mamaki ya bi gwamna da shi, soyayya? Shi ya so wata kuma wai da aure? Silence did not speak. Anwar, so zan baka dama ka yi tunani amma kafin nan zan so ka ganta ka tafi. Zan so ka tafi ka ganta kan ka tafi don abokinka ya ce za ka je ganin gida. Yeah. A zuciyarsa kuwa banda tafarfasa ba abin da take, shi ya so wata da zancen aure, ina yake da time ma? Gaskiya ma he is not ready kwata-kwata, so speed things up. Ya amsa da to. Nan da nan kuwa fara'ar mai girma gwamna ta faɗaɗa inda ya sa a yi ma First Lady magana ta sa Rayya ta kintsa. Shiru ne ya biyo baya har na wani ɗan lokaci kan wayar da ke gefen mai girma gwamna ta ɗau ƙara. Yana ɗagawa ya sauke ya ƙwala wa wani magana. Inda ya umarce shi ya je Government House ya ɗauko Rayya. Tattaunawa suka ci gaba da yi tsakanin mai girma gwamna da Hashim, inda nan take mai girma gwamna ya yi ma Hashim alƙawarin alkhairi masu yawa saboda kawo mishi Anwar da ya yi. Can gefen Anwar kuwa daddanna waya kawai yake, amma hankalin shi kacokan yana kan lokaci. Don Allah Allah yake su tafi ya je ya fara shiri ya kuma ci mutuncin Hashim for bringing him to this hell. To hell mana. Kai shi fa ji yake yi kamar yana zaune a waya. Horn ɗin da suka ji ne ya sa shi ɗago kai a natse, wa zai gani? Wannan fat mango ɗin ce wacce ta nemi kissing virgin lips ɗin shi. Idan bai manta ba ita ce wacce ya hankaɗe jiya, ita ce dama gwamna yake magana. Lallai dole ya pleading don Allah ne kaɗai ya san maza nawa ta so raping. Saurin kau da tunanin ya yi jin maganar Hashim a kunnen shi. Look how breathtaking beautiful she is. Girar sama da ta ƙasa ya haɗe ya watsa masa hararar, kana da hankali kuwa? Iska ya ji fu ta doko shi before he knows. Sai ganin ta ya yi tsugunne gaban shi ta tallafo chubby kumatunta ta tsare shi da ido. Hi bros, eh, me yasa kullum kake daɗa kyau ne? Saurin ɗaga kai ya yi, ya ga mai girma gwamna baya nan. Ya maida hankalin shi kan Hashim ido waje yana pointing ɗinta da hannu. Alamun is she the one? Kai Hashim ya ɗaga masa. Bayan ya yi relaxing yana sakacen haƙori. A natse ya sauke ƙwayar idanunsa a saman nata wanda hakan ya haddasa wa Rayya faɗawa cikin shauƙin bege. Cike da izza ya ce, tashi a gabana. Ko da ba ta yi ba sai ma komawa da ta yi saman side table. Ta zauna still idonta stick to him. Numfashi ya sauke cike da rashin sanin yadda zai yi da fat mango.
Kallon Hashim ya yi da ya wani bararraje yana niƙar abinci bayan ya jajibo masa wannan aikin. Ƙwafa ya tare da ɗan sakin fuska ya kalle ta, ji yake kamar ya hamɓare ta. Amma ya basar yana mai faking smile, "Hi beautiful." Ya wani ja ɗin, dariya ya sarƙe Hashim har bai san lokacin da ya furzar da ruwan bakin shi ba. Ya ɗaga musu hannu, "Sorry, sorry, please." Inda suka yi fakin ya nufa yana dariya wanda sautinta ke isa har kunnen Anwar. Fuska a ɗan cungushe ta juyo da kanta inda yake. Wane wannan yake ƙoƙarin spoiling mana special moment ɗinmu? Ko bai taɓa jin an faɗi hakan ba ne? Mamaki maganar ta bashi sosai ya fara doubting lafiyar yarinyar, cikin kwantar da murya ya ce, ba ki san shi ba ne? Ɗan jim ta yi alamun tunani can ta ɗago kafaɗa. "Not at all. Likitanki ne." Likita? No, this is first time I'm seeing this guy. Is she suffering from? Jinjina kai ya yi idonsa a kan Hashim, tausayin yarinyar ya cika shi. A tausashe ya ce, "Rayya, wannan doctor ɗinki ne, shi ne yake kula da ke, kin ji?" Turo baki ta yi, "To amma ni ai lafiyata ƙalau fa." Tsintar kansa ya yi da murmusawa ya kalli agogon da ke maƙale a hannunsa. A hankali ya furta, "I need to save a life." A fili kuma ya ce, "Rayya, will you like to join me for a ride?" Farin ciki fal ranta ta yi nodding har da saurin miƙewa tsaye, shi ma ya tashi ya kalli Hashim da yake kallonsa tamkar wani baƙonsa. Ya kashe masa ido ya juya suka nufi mota. Hashim tsabar mamaki ya gaza furta ko oi. Mamakin hali irin na Anwar yake, jin ana laluba masa aljihu ya sa ya dawo present time. Anwar ke neman key. "Thank you." Ya furta yana nuna masa makullin ya koma motar a guje. Inda Rayya ke jingine tana jiransa. Wayar Hashim da ke bisa tebul ne ta shiga ringing, ya ɗaga lokaci ɗaya annurin fuskarsa ta gushe. Ya maida wayar cikin aljihu ba tare da ya nemi sallama da mai girma gwamna ba. Ya rubuta wani short note ya ba da a bashi ya fita ya shiga napep. Gwaggo ke ta kai kawo waya a kunne minti ɗaya biyu ta ja tsaki. Munu na zaune saman cushion tana sharɓar kuka, cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Gwaggo, har yanzu ba ta shiga ba." Numfashi ta sauke, Munu, je ɗaki ki ɗauko min gyale mu kuma komawa ko Allah zai sa sun dawo." "To Gwaggo." Ta shiga ɗaki da sauri ta fito riƙe da mayafin jikinta sanye da hijab ta miƙa mata ta yafa. Suka rufe gidan suka fice. A gaggauce ya sauka a napep ɗin ya faɗa asibitin, straight ɗakin ya nufa. Bakin gado ya same ta tana ta sheƙar kuka. Bakin gadon ya tarar da ita zaune duk ta ciccizge cannula ɗin hannunta. Tana ganin shi ta miƙe tsaye, "Doctor, don Allah ka kai ni gurin Umma na, please doc." Jirin da ya kwashe ta ne ya hana ta ƙarasa maganar. Nurse Munira ta yi saurin taro ta. Riƙe kanta ta yi, hawaye na bin kumatunta. Gyara mata kwanciyar ya tare da bata taimakon da ta fi buƙata. Nan da nan kuwa wani baccin ya ɗauke ta. Gefe ya matsa yana dialing lambar Alhaji Kabiru, sake kira ya for the 101 times amma shiru. Hakan ya sa ya yanke hukuncin nufar gidansu ya ji ko lafiya. Don dole ya sallami yarinyar nan don ba zai juri ganinta cikin wannan halin ba. Motarsa ƙirar Honda wacce ke ajiye cikin garage ɗin asibiti ya ɗauka ya nufi gidan Alhaji Kabiru. Zaune yake gefen cashier yana kallon duk wani move ɗinta ta cikin mini TV. Libgar kaya take da masu amfani da marasa amfani, mutane sai kallonta suke. Wasu ta danƙara musu harara, wasu ta ja musu tsaki. Ganin yadda lokaci ke ja ya sa shi dakatar da ita haka nan. Maraice fuska ta yi, "Bros, eh, ice cream fa." Iska ya furzar ya tsaya riƙe da ƙugu, "Oya, hurry up, kar na yi latti, kin ji?" Girgiza kai tai ta juya ta ɗauko cikin freezer har da daɗin chocolate, shi dai yana ta bin kayan da ido. Mamakin inda za ta kai uban kayayyakin yake, wanda kwata da rabinsu kayan maƙulashe ne. Gida ya kai ta har ƙofar falon mahaifinta, ta kira hadiman gida ya shiga da kayan. Agogon hannunsa ya kalla ya ce, "To baƙo zai yi halinsa ‘'yan matana." Wal tai da ido, Ni ce ‘'yan matanka?
Kallon yacce take farin ciki ya ce, "Yes, and you are also my sister." Ta katse shi, "And?" Ya gane abin da take nufi, amma sai ya ce, "Ɗaya matsayin sai idan kin min alƙawari kafin mu kuma haɗuwa za ki rame." Kwaɓa fuska ta yi, "Why?" "'Yan mata na, ƙiba is not good to your health." Shiru ta, kanta a ƙasa, ya ci gaba, "In dai 'yan mata na ta rage ƙiba, I will surprise her." Da fara'arta ta ce, "With what?" "Zan faɗa miki, amma ba yanzu ba." Ta girgiza kai, "Zan rage, ka ga dama mommy na ba ta so ita ma." "Very good, 'yan mata na. Yanzu bari na tafi, saura 2 hours jirgi na ya tashi." Ƙwalƙwal idonta ya kawo ruwa, kula da hakan ya sa shi cewa, "Kin ga, bari na je na shirya, sai na zo mu yi sallama ko? To ka yi sauri, ka ji?" Ya ɗaga kai, "To shi kenan." A hankali ta sauka a motar, ya ja ya tafi, yana fita a gidan ya sauke relief side. Ya nufi gida, ƙarfe 10:30 ya tura wa ɗan uwansa text. Ya shiga jirgi, suka lula. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.